Dama an ce duk inda ka ga musulmi sun faɗa a duniya, kwaɗayi ne. Tun farkon duniya zuwa ƙarshe ta, duk da ka ga musulmi ba su yi nasara komai ba, to kwaɗayi ne. Shine kwaɗayin mulki, kwaɗayin kuɗi. Duk inda ga mutum ya faɗi, kwaɗayi yake kai shi ƙasa. Ya zubar da darajarsa, ya zubar da ƙimarsa, ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da ƙuri'arsa, ya zubar da matsayinsa, to kwaɗayi ne. In kana da kwaɗayi, ba abin da ba za a baka kai maka. Amma ka zama ba na siyawa ba ne kai, ba na tayawa ba ne, ka zama mai daraja, mai mutunci, mai kima, to kowa zai ga darajarka. Amma ka zama na siyarwa, to shikenan, darajarka ta faɗi. Duk da aka duba dauloli guda 30 aka yi a tarihin musulunci, kowace daula yanzu babu tsayayya ko ƙwaya ɗaya a duniya, duk sun faɗi. Duka sirrin faɗuwar daulolin nan da aka yi nazari gaba ɗaya shine kwasar ganima ya jawo faɗuwarsu. Wannan abin da ya faru a Badar shi ya ta maimaituwa. Allah ya ba ku nasara, ya ba ku ƙasa, maimakon ku bauta wa Allah, ku kafa addini, sai ku bige da sharholiya, sai a bige da san duniya, da gine-gine, da jin daɗi da waye. Sai daga nan sai jiki ya yi laushi, sai azama ta mutu, shikenan sai san duniya ya maye gurbi, shikenan sai a buɗe gidan kallo da gidan caca da gidan kaza da gidan karuwai da gidan giya, duk sha'awa kaga. Daga nan sai ruhin addini ya mutu, san Allah ya rauni, san annabi ya rauni, san musulunci ya rauni, shikenan sai fasikanci ya samu gindin zama, shikenan sai kaga addini ya yi laushi. To kowa ya zo sai ya ƙara samu kawai, dama mun kashe kanmu, su ƙara samu kawai za a yi. To wannan shine sirrin. Bisa Allah ta'ala a farko za ku ga da aka zo yaƙin Hunain, musulmi.